Assalamu alaikum. A yan uwa, a yau za mu yi magana kan yadda ake yin settings na Blogger SEO, wato search engine optimization, wanda zai baka damar search engines irin su Google, irin su Yahoo, irin su Bing da sauransu, irin su ask.com, su dinga crawling zuwa site ɗinka ko kuma su dinga indexing site ɗinka zuwa ga wanda ya searching da wani abu wanda yake da relation da site ɗinka. A to, da farko, kafin mu ci gaba, shi za mu shiga cikin wannan navigation drawer ɗin ko kuma sidebar menu. Idan muka shiga, sai mu yi scrolling down to settings. Idan muka shiga settings, first thing da za mu yi, mu tabbatar cewa title na blog ɗinmu is related to, yana da relation da abin da muke aiki a kan shi. Kamar misali, idan blog ɗinmu na labarai ne, to ya kamata a ce mun yi title na misali labarai da ɗumi su ya zama kan misali title ɗinmu. Ba wai misali muna yin blogging akan, ko kuma muna yin blog, website ɗinmu yana magana ne kan, let's say, akan labarai ko kuma fina-finai na Kannywood ko kuma na Hollywood ko Bollywood ko whatever, sai ka sanya title ɗin ya kama "Barka da zuwa". To, barka da zuwa da wa kake? A kai abin da zai taimaka ma website ɗinka ya samu recognition ga search engine. Bayan nan an so ka yi setting na description. Description ɗin nan shi ma wannan search engine suna indexing ko kuma suna amfani da, suna filter words daga cikin description naka wajen tura maka visitors. Kamar yanzu misali, tunda abin nan ɗinmu yana da alaƙa da blogging ne, muna iya cewa misali, bari mu rubuta, muna iya cewa maybe so idan aka lura, gashi mun rubuta "Shafi don koyon blogging a cikin harshen Hausa". Kun ga wannan yana da alaƙa da blog namu. Sannan a nan ciki kana da maximum of 500 characters ne. Saboda haka sai mu sa save, sai mu ci gaba. Abu na gaba, bayan mun yi settings na description, sai mu tabbatar cewa mun yi setting na favicon, saboda shi ma yana ba search engines dama cewa gane cewa blog ɗinka ko kuma website ɗinka a babban website ne. Saboda haka sai su dinga indexing zuwa ga wannan ɗinka. Gashi already mun yi setting. Idan baka yi ba, sai ka taba ko kuma ka bi tutorial ɗin mu akan yadda ake setting na favicon. Daga nan sai ka yi ƙasa. Idan ka yi ƙasa, za ka tafi wajen HTTPS da kuma HTTP. Ka tabbatar gashi already is active. To, ka tabbatar ka sanya shi active, wato ka tabbatar ka kunna shi kamar yadda aka gani haka. So bayan ka tabbatar cewa shi abin nan ɗinka kunne yake, so sai ka wuce gaba, ka gano abin da ake ce ma meta tags. Za ka yi ƙasa ne sosai, ka nemo shi wannan meta tag ɗin. Idan ka nemo shi, ga shi muna searching. Yawa, ga meta tags mun zo. So anan sai ka sa shi enable search description. Anan ma wani search description ɗin ne za ka sanya. To, anan abubuwan da duk kasan za a iya searching wanda yake da alaka da blog ɗinka, to anan su za ka rubuta. Ba dole sai ka yi wani rubutu mai ma'ana ba. Kawai yanzu misali sai ka ce "Koyan blogging cikin a harshen Hausa, fara blogging, aikin blogging". So idan an lura, gashi mun rubuta koyan blogging, blogging cikin harshen Hausa, fara blogging, aikin blogging, samun kuɗi da blog, fara blogging, blogging a sauƙaƙe, sauƙaƙe website design da sauransu. So wannan su ne meta tags description namu. So yanzu mun yi saving ɗin shi. Abin da ya rage yanzu, sai mu je mu yi setting na robots.txt.
To daga nan, bayan ka yi setting na meta tags, kamar yadda na ce za mu yi setting na robots.txt. Saboda haka sai kai ƙasa. Idan kai ƙasa, za ka ga shi enable custom robots.txt, sai ka sanya shi on. Bayan ka kunna shi, sai ka zo sai ka yi clicking a kan shi. Idan ka yi clicking, sai ka kwafi wannan rubutun. Za mu sanya shi a cikin text. Sai ka kwafe shi, gashi a nan wajen, sai ka kwafe shi kamar yadda aka gani. Sai ka yi copying, sai ka zo nan, sai ka pasting din shi kamar yadda aka gana yi. Yawwa, gashi mun yi saving saboda abu mun sanya. Saboda haka sai ka sa save. So bayan ka yi saving, sai ka je homepage tags, homepage tags. So sai ka duba a ƙarƙashin wannan homepage tags ɗin, yana ƙarƙashin enable custom robot header tags ne. Saboda haka sai ka kunna shi first don ya baka daman kai editing su waɗannan ɗin. A nan za ka yi editing na homepage tags, archive and search page tags, post and page tags. So za mu fara da homepage tags. Idan ka taɓa shi, so bayan ka taɓa shi a nan, sai ka taɓa kai switching akan all, sai ka dawo nan ƙasa, sai ka yi switching akan none gaya, sai ka sa shi ma, sai ka yi abin nan ɗin shi. So bayan ka yi, sai ka sa save. Yanzu ka gama da homepage tags, sai ka shiga archive and search page tags. Shi kuma a nan za ka taɓa no index, sai ka taɓa shi, shi ma ka kunna shi. Sannan kuma sai ka ta yi none, shi ma sai ka kunna shi, wato no DP, sai shi ma sai ka kunna shi, sai ka sa save. Yanzu shi ma ka gama da shi, sai ka koma na kan post and page tags, sai ka shiga. Shi ma anan idan ka shiga, za ka taɓa all, sai ka kunna shi. Sannan kuma sai ka taɓa none kamar yadda ka yi switching wancan. So ga shi, shi ma mun taɓa shi, sai mu sa save. So yanzu mun gama da basic SEO setting, basic SEO setting. Wannan shine basic. To yanzu za mu tafi zuwa ga advance. Advance shine wanda manyan sites ke yi, waɗanda ba bakin abin ba. So anyway, yanzu mun gama da basic, za mu shiga cikin advance. To a nan ƙarƙashin a Google Search Console ɗinka, a ƙarƙashin post and page tags ɗin nan wanda muka gama setting yanzu, za ka ga Google Search Console nan, sai ka taɓa. A nan zai yi redirecting ɗinka zuwa Google Search Console. Idan ya redirecting ɗinka, zai baka dama ka sanya URL naka, sai ka zaɓi, zai baka option biyu. So a nan option ɗin da za ka ɗauka, za ka ɗauki option na domain ne. Sai ka shiga option na domain, sai ka rubuta sunan website naka, sunan website naka. Saboda haka ga website namu, sai mu kwafo shi, .blogspot.com, sai mu kwafa, sai mu sanya. A nan misalin da suka ba da ba su sa da HTTPS ba, saboda haka ba mu da bukatansa. Sai mu cire shi, sai mu jaraba mu gani idan za su amsa. Ownership auto verified. Don haka sai mu sa go to property. Yanzu zai kai mu property mu. Idan ya buɗe mana property namu, so yanzu ga property namu, sai mu sa start. So gashi mun sa start. Property performance index, coverage and enhancement success rate. Open the report to dig deeper. Sai mu ce got it. Don haka yanzu abin da zamu, sai mu taɓa navigation drawer ɗin nan don mu je site maps. So idan muka taɓa site maps, za a tambayi mu menene site map. We have added features to help you improve your site presence on Google search. More data and fresh new design. More about this version. Sai mu sa start. So a nan sai mu sa got it. Nan za mu sanya sitemap namu. Sitemap namu shine kamar yadda ake ganin wannan. Misali, sitemap shine gashi, https www.mukoyiblogging.blogspot/sitemap.xml. Saboda haka sai mu sa copy, sai mu pasting a inda aka ba mu, sai mu sa submit. Good, will sitemap submitted successfully. So now we are done with Google, we are done with Google Search Console. A ƙarin bayani, za ka ga a wajen gashi mun sanya, gashi mun yi submitting, amma gashi a status an sanya mana "couldn't fetch". To wannan kar ya dame ka. Within a short period of time, kwana ɗaya, kwana 2, ko kuma daidai lokacin da Google suka ga dama, zai ɗauke, ko kuma da bai ɗauke ba, za su ci gaba da crawling zuwa site naka. So yanzu mun gama da Google. Yanzu muna so mu kai tallar site namu a Bing. Wato Bing shi ma wani search engine ne. Muna iya kai talla, ko kuma in ba Bing ba muna iya kaiwa a Yandex, in ba Yandex ba za mu iya kaiwa a Yahoo da sauransu. So a taƙaice, I think we can leave it here because Bing usually ba mu cika amfani da shi ba. Most of abinda muka cika amfani da shi a Najeriya, mun cika amfani da Google ne, ba a cika amfani da Yandex ko sauran other search engines ba. Anyway, thank you very much and enjoy the rest of your day.